Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da muka ce dukkansu masu kyau ne, amma ba a iyakance su a ce iyakacinsu kaza ne. Hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsa dakhala aljanna, ba wai yana iyakace sunayen Allah ne cewa iya sunayen Allah 900 abin nan 99 ba ne. A'a, abin da ake nufi wannan wasu sunaye ne da aka ba su wata falala. Allah yana da wasu sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. Wannan baya nuna kuma yana da wasu sunayen. Kamar dai ka ce mutum ne wane yana da miliyan 5 ta sayan gida, to wannan kuma baya nuna ba shi da wasu miliyoyin. Don haka kuskure ne fahimtar cewa sunayen Allah kaɗai 99 ne. Babu wanda ya san adadin sunayen Allah Maɗaukaki sai shi Allah shi kaɗai. Abin da yake nuna haka, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani bawa da damuwa da baƙin ciki za su dame shi ya ce ya Allah, ni bawanka ne, inni abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatik, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, jagoranci na yana hannunka, hukuncinka zartacce ne a kaina, hukuncinka adalci ne gare ni, ina roƙonka ya Allah Maɗaukaki da duk wani suna naka wanda ka ambaci kanka da shi, ko ka saukar da shi littafinka, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, ko ka keɓanta da shi a ilimin gaibinka a wajenka, ba wanda ya sani sai kai. To kaga wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna akwai ma sunayen da Allah ya keɓanta da saninsa shi kaɗai, ba wanda ya san su shi.